أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gaskiya ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Ayya. Na'am.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
To yanzu
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna rana ta 5 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da zamani a cikin zauren karatunmu muna Suratul Kahfi tare da Alaramma Musa. Allah ya musa albarka.
Amin.
Ya ja kwananmu, ya ja kwananku.
Amin.
Kuma ya sa rayuwa ta zama mai albarka.
Amin.
Dukkan waɗanda suke ba da kula na nauyin wannan karatu, wato da sa ido da a daina surutu da kuma a ga an zauna an shirya ɗalibai, kowa ya zauna a cikin sahu, babu mai tsangwama kuma babu mai yaface. To ina muku godiya da dukkan 'yan social media da suke hidima wajen wannan karatu ya ta ci gaba domin mu ɗaukaka addinin Allah. Da ni da ku, Allah ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi.
Amin.
Ko kuma mata, da ku da mazajenku, ko kuma Allah ya muku albarka, ya sa ku cikin aljannan Firdausi. Masu sauraro kuma Allah ya sa ku cikin aljannan Firdausi. Muna muku fatan alkhairi da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya mana rahama. To gashi nan muna karatu a cikin Suratul Kahfi. Muka ce akwai wani mutum wanda ake kiran shi wato Annadar bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aidin. Waɗannan sun takura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma har suka koma ga Allah. Annabin zamani ne, annabin ƙarshen zamani, annabi daga shi babu annabi, amma ba su masa biyayya ba. Barcin su yi zagi, su yi yarfe, su yi kulle-kulle, su yi tukku, su yi wato makirci, su shirya abubuwa kala-kala. Daga ƙarshe ma suka shirya gara su kashe shi. To waɗannan daga cikinsu Annadar bin Haris da Uquba ibn Abi Mu'aidin suka ce bari mu je mu tambaye Yahudu, bari mu je mu tambaye Yahudawa na garin Madina, tunda Annabi yana Makka lokacin, mu je mu tambaye su abin da za mu ƙure shi. To da suka je suka yi tambaya, aka ba su magana kamar yadda muka faɗa. Kuma mun samo wannan maganan kamar daga ina muka samo wannan maganan? Mun samo wannan maganan daga wani babban malami wanda ake malamin tarihi wanda ake kiran shi Muhammadu ibn Ishaq. Muhammadu ibn Ishaq ya ce ya ji daga wani babban malami na ƙasar Misra, ya je ya zauna a Madina shekara 40 da wani abu. Shi kuma babban wannan malami ya jiyo daga Ikrama. Ikrama na ce muku ba Ikrama ɗan Abu Jahil ba, Ikrama mai tafsiri. Ikrama mai tafsiri shi kuma ya jiyo daga ainihin Abdullahi ɗan Abbas. Shi kuma kaga wato tabi'i ne Ikrama. Don haka wannan karatu shi ne ya bada wannan labari, ya ce aka tura Ƙureshawa su je Madina su yi tambaya ta tu'annati don su ƙure Annabi. Bayan sun dawo da amsa, sun tambayi Manzan Allah kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ba a saukar da wahayi ba. Sai ya zama suna gori, suna izgili, sai suna maganganu a cikin garin Makka, suna taimama Manzan Allah. Manzan Allah hankalin shi ya tashi, Manzan Allah ya damu, Manzan Allah ya wato baya jin daɗi yadda suke masa wannan. Amma Manzan Allah ya yi haƙuri. Ana nuna maka a gidan duniya ka yi haƙuri da matanka, matanka ma ta yi haƙuri da kai, kuma ka yi haƙuri da zama da mutane. Yadda fiskokinmu yake daban-daban ɗin nan, ko da mu musulmai ne, to haka nan zukatanmu suke daban-daban. Wani fiskansa Zaka ga akwai tausayi, wani fiskansa zaka ga akwai wato yafiya, wani fiskansa zaka ga akwai kyaliya, wani fiskarsa zaka ga akwai rangwame, wani fiskarsa zaka ga akwai afwa. To waɗannan fiskoki da kake mu'amala da su, dole mu'amalan maganganunsu za ka yi haƙuri, saboda su musulmai ne, saboda su abokanan zama ne, saboda su Allah ne ya halicce su. Don haka ka yi haƙuri. Idan kana gidan duniya, za ka samu wanda ba musulmi ba ma ya kyautata maka fiye da wanda musulmi ne. Don haka ka yi haƙuri da zaman duniya. Da shi wanda ba musulmin ba, ka yi haƙuri ka zauna da shi lafiya. Da wanda shi musulmin ne ma, ka yi haƙuri ka zauna da shi lafiya. Wannan shine addini, wannan kuma shine ɗabi'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka shine bayan kwana 15 wannan ayoyin ya sauka. To sai malamai suka ce ranar da manzon Allah ya ce ku dawo gobe, suka ce bai ce insha Allah ba. Haka su waɗansu malamai suka faɗa wannan magana. To don haka kuma wato sai aka karantar da Annabi Muhammad don ya gaya ma al'umman mutanen duniya, ba wai don shi ba. Shi ko ya ce insha Allah ko bai ce ba, Allah zai mishi. Amma ana so a ba mu darasi ne, a koya mana mu samu ɗabi'a mai kyau. Shi ko ya faɗa ko bai faɗa ba, Allah zai mishi, ai kuma Allah ya mishi, ko ba haka ba? To mu ake so a koya mana wannan darasi. Idan ka zo za ka yi abu, kar ka yi abu sai ka ce insha Allah. Ko gobe ne za ka yi abu, ka ce insha Allah gobe zan yi abu kaza. In za ki yi aure, ki ce insha Allah a March ko April ko May ko June, July ko October ko September ko December zan yi aure insha Allah. Haka ake so, ina fata an gane. Haka nan in Allah ya yarda, EDD na, wato likitoci sun gaya mini, gynecology sun gaya mini cewa, masu bincike akan wato ciki sun gaya mini cewa EDD na, wato ranar da zan haihu, insha Allahu zan haihu nan da wata 2 insha Allahu. Sai ta faɗi wannan kalma. Ina fata ta gane. Ta samu addini, ta samu lada, kuma ta yi aiki da addini. Islam is a complete way of life. Al-Islam manhajul hayat. Addinin Musulunci, kowane irin abu kai sa da addini ka hada, wannan yayi daidai. Za ka iya cin abinci baka ce bismillah ba, za ka cika koshi ka sha ruwa, ba komai. Amma ka cika koshi ka sha ruwan, ka yi bismillah, ka hada da addini. Ina fata an gane. Za ka iya shiga bayan ɗaki, ko baka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'is min ash-shaytanir rajim, ko baka faɗa ba, za ka shiga bayan ɗaki kai toilet ɗinka lafiya lau, ba komai. Hada da addini, ka ce kai wannan addu'an kuma ka je ka yi, kaga ka biya buƙata, ka harbi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ina fata an gane. Za ka kwanta barci, azkar, ka ce bismillahi. Za ka zauna, ka ce bismillahi. Ko ka ga dama, a'udhu billahi, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli sharrin ma kalak, ko sai ka zauna. Wannan wajen zama kenan. Don haka ko ka faɗa ko baka faɗa ba, za ka zauna a seat ɗin jirgi ne, ko a seat ɗin mota, ko a seat ɗin jirgin ruwa, in za ka zauna, bismillahi mujraha wa mursaha, bismillahi subhanalladhi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Wannan in mutum zai shiga taxi, ko zai shiga bus, ko zai shiga keke napep, ko zai hau mashin, ko zai hau ainihin adaidaita sahu, ko zai hau wato yar kurkura, ko zai hau wato ainihin wato abun nan Molowe, wata mota ne a Lagos sunanta Molowe, wata bus ne yellow hakan nan, da gudu ake binta. Wata rana da gudu muna tafiya da waɗansu, kawai za mu je sayan abu, kawai ni ba sani ba an tsaye da motan, ashe gudu ake, da gudu ake shiga motan, kuma ni ne da kuɗin a hannuna. Suka yi wuf, suka je suka shiga mota suka gudu. Na ce to zan yi maganin ku, ba ga kuɗi na yi musu, sai na nuna kuɗin, na ce kun ga kuɗi ko? To zan canja hanya, zan hau jirgi, zan gudu. Ai sai suka sauka a motar. To ni ban san haka ake yi ba. To ko irin wannan seat ɗin in zaka zauna, sai ka ce subhanallazi
Subhanallazi sakhkhara lana hadha.
Ka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji wato da ya hore mini wannan na zauna a kai.
Wa ma kunna lahu muqrinin.
Duk lokacin da zaki zauna akan abu, haka zaki yi. Sai na jirgin ruwa.
Wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Kuma wato gare ni wato makoma wajen Ubangiji, makoma ko da na yi accident akan wannan abun, makoma Ubangiji zan koma wajenka, shine wa inna ila rabbina munqalabun.
Za mu koma wajenka Ubangiji. Ina fata an gane. To ga na jirgin ruwa, wannan na mota.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Idan ka zauna kai Annabi Nuhu da waɗanda suke tare da kai alal fulki akan jirgin ruwa.
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Zalimin. Kace
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Fa izastawaita, idan ka daidaita, alal fulki akan alfulk shine jirgin ruwa.
ومن معك على الفلك.
As-safina jirgin ruwa da Larabci.
Na.
Fulk wato jirgin ruwa Annabi Nuhu. Fa izastawaita, in ka daidaita, alal fulki akan wannan jirgin ruwa.
أنت ومن معك.
Kai Annabi Nuhu tare da waɗanda suka yi imani mutum 80, mata 40, maza 40.
على الفلك.
Akan wannan jirgin ruwa mai hawa uku ɗin nan.
وقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya tseratar da ni daga wannan ruwan tufana da yake ta kakkashe mutane, ni kuma ga ni da mutane na wanda suka yi imani, ga munan ruwa yana ta ambaliya.
فقل رب أنزلني منزلا مباركا.
Ubangiji, gashi ka ɗaga jirgin nan a cikin teku, duk inda na duba gaba ruwa, bayan ruwa, ban san inda zan je ba. To amma Ubangiji, ni Ubangiji ina son in tambaye ka wani abu. Ban san yadda zan yi operating wannan jirgi ba, ban san yadda zan tuka shi ba, ba matuƙa. Ruwan da yake ambaliyan balbalin bala'i da yake yi ya fi ƙarfin ka tuka jirgin da kanka.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها.
Amma idan za ka hau wannan jirgin ruwan, ka ce wato in ka hau ka zauna ka daidaita a ciki, idan kana so ta tafi ta yi gaba, move.
بسم الله مجريها ومرساها.
Wato moving ɗinta gabanta shine bismillahi mujraha, shine tafiyanta na gaba, wa mursaha shine birkinta. Sai Allah ya ce kai.
ربي لغفور رحيم.
Sai Allah ya ce ni ne Allah, inna Allah, lalle ni Allah. Ba ni ba fa, ina gwadawa ne, ina fasarawa ne karo na.
إن ربي لغفور رحيم.
Lalle shi Ubangiji, ni Allah Ubangiji ni ne mai gafara. Idan ya gafarta miki duk sharrin da mutane suke miki, me zai same ki? To tsaya, tsaya, tsaya a rama, tsaya an faɗi wani magana.
نبئ عبادي.
Yanzu ke a barki da mutane, da mutane su soki da Allah ya soki, wanne kika zaɓa? A'a, don Allah da ta can ina ga ke o kin fi son mutane, kin fi son mutane? Yau wanda suke son mutane, wanda suke son Allah ya so su, su daga hannu mu gani. Ga wata can ta daga bango ba ta so. To yanzu wanda suke son kada Allah ya so su, mutane su so su, mutane suke so su so su, su daga hannu mu gani. To ki gyara tsakaninki da Allah kawai shikenan. Idan mutane kace wai sai ka dauna kin je wai sai mutane sun soki, wallahi in dai mutane ne ba za su soki ba. Wanda za su soki na Allah ne za su soki. Amma wai dan mutane ka yi musu abin da za su ce 100% su yaba, wallahi baka isa ba. Idan ka sa wannan ɗamaran a gidan duniya, ka kunce wannan ɗamaran. Wai ka ce mutane kowa zai yabe ki, za su yabe ki. Wannan in kin yi wannan tunanin, ki goge wannan tunani a zuciyarki. Allah ya muku albarka.
آمين.
Ga Qur'ani an rama yana rerawa ta bakin shi.
ولا تقولن لشيء
Wato kada ka ce za ka yi abu.
إني فاعل ذلك غدا.
Ni gobe zan aikata abu gobe, gadan shine gobe.
إلا أن يشاء الله.
In za ka yi abu ma sai ka ce illa an ya sha Allah. Kai bari ku ji wani abu. Yanzu misali sai kika ce gobe in Allah, gobe baki ce in Allah da ba, gobe ina nan zuwa zan ziyarce ki. Kun gamu da ƙawarki a ta fito islamiyya, ke ma kin fito islamiyya, amma kowa islamiyyan daban-daban ne. Sai kuka zo junction, wato sai kuka zo mahaɗa, kun zo kun haɗu, ko kuma za ku rabu tare kuke tafiya. Ya labarin zuwanki? Yake ce insha Allahu. To in baki faɗa ba sai kika ce ina nan zuwa gobe. To sai tana tafiya ta yi nisa, ki ce wance, ko kuma ki ce ki yadda za ki yi ta gane ta juya, tana juya ki ce insha Allahu. In ka zo wa inna siya wai tazakkara wa ya kula insha Allah. In ka manta faɗa sai ka tuna sai ka ce insha Allah. Ina fata an gane.
Insha Allah gobe za mu yi karatu. Ban ce insha Allah ba, gobe za mu yi karatu, sai kai da kake kusa da ni sai ka tuna mini insha Allah, sai ni man tuna ce insha Allah. Kun gane? Haka musulmai ake so su yi. Kun gane? Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, to Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Wala taqulanna li shay'in.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا.
Kar wani ya ce zai yi wani abu gobe sai
إلا أن يشاء الله.
Ga wani abin da ya faru a zamanin Annabi Sulaimana. Annabi Sulaimana yana da mata 300, yana da ƙwarƙwara, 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 ai kusan ƙwarƙwara ko? To ƙwarƙwara 700, ƙwarƙwara 700, ga 300 times 700, eh? Plus 7 plus 300, 700 plus 7 plus 300 nawa? To matan Annabi Sulaimana kenan. Sai ya ce ya guda 300 an ba da sadakinsu, waɗannan ƙwarƙwara ne, kasan ya yi ƙasaita na mulki. Sai ya ce to duk waɗannan matan yana so suna so dare ɗaya zai gansu, duk yana so dare ɗaya zai gansu, yana so su haifa mishi sojoji, ƙarin sojoji wanda zai samu sojoji wanda zai yi tafiya da shi na mulkinsa. Aka ce Annabi Sulaimana bai ce insha Allah ba. Annabi Sulaimana ya bi kansu gaba ɗaya. To bayan ya gama duka matan ba wanda ta ɗauki ciki, sai mata ɗaya ne sai ta haifi wato rabin mutum. In an ce rabi kam ai duk bayani ya ƙare, ba sai na tsaya na yi rabi ba. Amma in na zo kan suran, daidai kan suran, zan yi bayani a jikin ayan Ƙur'ani ne wannan. Zan zo in yi bayani ya rabin me da me yake da shi, me da me bai da shi. Aka ce rabin mutum sai ya haifa. To aka ce Annabi Sulaimana sai ya tuna bai ce insha Allah ba. Daga nan sai ya sake kalma da ya yi, sai Allah ya gyara masa. Kun gane ko? Saboda haka to duk mutum da zai yi, sa'an nan kuma a gaban suran nan, a wannan a kissan nan da muke yi yanzu, akwai wani a gaba wanda zan faɗi wani magana irin the same irin wannan, amma kan yi riga malam masallaci ne, tun ban je suran ban yi bayani, tun da ina suran ba sai na taɓa ba, sai in na zo suran zan taɓa. Ina fata an gane. Don haka duk abin da za ki yi to ki ce insha Allah. Kun gane bayanin ko ba ku gane ba? To su Muhammad ibn Ishaq suka ce to ya faru ne akan waɗannan da suka zo, manzan Allah da bai faɗa ba shine Jibril, sai bai zo ba har sai kwana 15. To amma maganan ɗin ai akwai inda aka dewa, akwai wuraren da wahayi bai zo ba kwanaki 15 ɗin. Don haka kenan ba wannan maganan ba ne, amma magana ce ta ilimi, ba ka iya ƙaryata ko ka ce ba daidai ba sai ka kawo hujjanka. Ina fata an gane in ana magana ta ilimi. Allah ya mana albarka. Sai ka ce wai me?
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Allah ya ce dalilin haka ne waɗannan samari da suka shiga cikin kogon nan, dalilin haka ne wala bisu fil kafihim sinina, sai suka zauna shekara salasa, wato shekara 300, wasdadu tis'a, sai aka ƙara shekara 9. Masu lissafi da rana za su samu shekara 9 ya ƙaru, masu lissafi da wata za su samu shekara wato 300 daidai. In kun gane ko? Kamar inda na gaya muku, idan kana lissafi da wata za ka samu wato tazara, in an haɗa mai wata da mai rana to za a samu tazaran kwana 11. Idan aka samu shekara 300 ɗin nan to dole za a samu ƙari, saboda su suna lissafi da wancan. Ina fata an gane. To don haka sai Allah yake ba mu labari a suran briefly, ya ce wai me?
ولبثوا في كهفهم
Allah ya ce dalilin haka ne sai suka zauna a cikin wannan kogo
300 سنين وازدادوا تسعا.
Salasa mi'a, sai suka zauna wato shekara 300, wasdadu tis'a, suka zauna shekara 309, shekara 309.
قل الله أعلم بما لبثوا.
To ku Zakariya Alfasihi da Afsisi Alfasihi da kuma Nasaran Najaran da kuma ainihin mutane wato Italiyawa da kuke cewa Kuna cewa adadin su kaza ne ko kuma kaza ne. Allah ya ce kai ni Allah
قل الله أعلم بما لبثوا.
Allah ne gaya musu manzan Allah, Allah ne ya san wato adadin zaman waɗannan mutane a nan.
له غيب السماوات والأرض.
Ai Allah yana da mabuɗan gaibi, wato na sammai da ƙasar nan, ai gaibiya ne na Ubangiji.
أبصر به وأسمع.
Absir bihi, wato absir, nuna musu. Absir bihi, wato absir bihi, gaya nuna musu. Menene?
وأسمع.
Wa asmi, ijiyar musu, wato ka jiyar musu.
ما لهم من دونه من ولي.
Ku sani cewa ku mutanen duniya ba ku da mai taimako fa in ba Allah ba.
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Kada ku haɗa Allah da wani wurin bauta, in ji Allah.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك.
Karanta musu abin da Ubangiji ya gaya maka na wahayin Alƙur'ani, karanta musu one by one.
لا مبدل لكلماته.
Mun dire mun saukar da shi daga Baitul Lauhil Mahfuz, muka kawo shi Baitul Izza, daga Baitul Izza muka sa Jibril yana kawo maka. Babu wanda isa ya canja kalma na da na riga na rubuta, babu shaidani, babu gaggagan gamaman Ƙurashawa da suka isa su canja, babu gaggagaggan shaidanun aljannu masu ilimi da za su canja wannan abin da na riga na saukar Alƙur'ani ni.
ولن تجد من دونه ملتحدا.
Ba ka taɓa samun canji ga wani wanda zai canja wannan Alƙur'ani. Allah ya riga ya saukar, don haka shi ya bada wannan labarin Alƙur'ani Ashabul Kahfi. Sai me?
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي.
Sai dai ba Wasbirin nafsaka, idan kana mu'amala da mutane, in dai mata kina da ƙawa, ƙawan nan tana son Allah, tana son manzan Allah, amma ba ta da hijabi toyobo, ba ta da hijabi masu tsada, hijabinta guda ɗaya ne, ƙila garin guga cakul ya ɓula mata, ko kuma ta samu wani mai guga sabon shiga a guga, lailon ya danna mata dutsen guga, ya ɗaga mata hijabinta, hijabin nan sai ta rasa, ba ta da kuɗi, sai ta yi facin hijabinta. To ke kuma kina da kuɗi, ki canja wannan hijabi, ki canja a sullube, ki canja hijabi wato a dunkule, ki sanya hijabi a mu haɗu abun nan, mu haɗu a kunne, ki don hijabin suna nan latest model model. Akwai wanda za a sa shi yadda ka san jallabiya, ba haka ba? Akwai wanda za a sa shi babba, sai dai ka ji fuyu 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 fuyu. O akwai hijabi kuma wanda za ka ganta yar kankanuwa, an dan makalata a wuya, yar kankanuwa na tukin mota, yar kankanuwa an rufe jiki ko ina dai, amma kuma yar kankanuwa ne hijabin, ko ba haka bane? Akwai hijabi kuma jani sukub. Akwai mana, akwai hijabin da in kika saka, wallahi wajen alwala ana kokowa da ke, ba haka ba? Akwai hijabin da in kin saka kafin ki yi alwala, in za ki yi alwala ki balle wannan botul ko kuma ki ja wannan kina wani haka haka. Wanda take da hijabi su babba, nan da nan kawai ta je tana zuwa kawai za ta cire ta yar a gefe, kawai ta yi alwalanta fa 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 fa. Ko rige rige tubewa akwai bambanci. Ga wata hijabin da ta zo islamiyya har kwana 7 tana zuwa da shi, tsamin rana yana nan. Ke kuma hijabin ki kullum gashi nan kin sa mishi kabbasa, yana nan kin duma kin turara shi da kabbasa. In kika ganta sai ki dinga wani bata rai, wannan kazama ne, wannan tana tsamin rana. To ina ruwanki? Ai a addinin musulunci saboda ya kare mutuncin dan adam. Yanzu idan kana zaune a sahun masallaci, a sahu a masallacin Juma'a, an taru ana sahu, sai alwalanka ya warware a cikin mutane. Addinin musulunci don ya kare maka mutunci, don kar ka nuna, in ka tashi kana fita an gama sahu za a yi ta kallon ka. Suka ce in ka tashi sai kai haka, ka riƙe hancinka. Na ɗaya kaga za a ɗauka haɓo kake yi. Na biyu za a ɗauka ƙila ko kana so ka yi tari ne. Na uku ko ana tunanin ko akwai abin da yake maka ciwo, za a rasa ganewa, ashe tusa ka yi, kana so ka fita ka je ka sake alwala. Ya kare mutuncinka. Shi addinin musulunci ko a cikin mutane ne, kana zaune da mutane, wani ka je ya tusa, wai wai, kar ka yi haka kuma a cikin mutane, tunda Allah ya ɓoye shi ba a sani ba, kar ki haka. Me haka kuma to Allah ba kika kin nuna ta.
Kaga ba kyau haka, ko ba haka ba ne? To musulunci yana kare mutuncin dan adam ne. Yana kaga shine wato addinin musulunci ne yake kare incin dan adam har dabbobi. To don haka addinin musulunci yana karantar da mu ɗabi'u wanda za mu gyara ɗabi'unmu, wanda sai ka ga ɗabi'unmu ya yi kyau, muna tausayin juna, ana zama da amana. Amma kai wai don mata bata saka kaya ba mai kyau kina kyaranta, ko kina ganinta ko gidansu ba su da abun nan, gidansu ba su da wadata, kina rena su, ko kin zo kin yi karo suna cin garin kwaki, ko ke sai ki dinga rena su, ke kina cin basmati, ko kuma kina nan kina da gold, kina yanzu ma baki sama ki dinga yawo ma, duniya ma ya canja. Ki dinga cewa za ki dinga yawo da gwalagwalai, ki sa challe na gold, ki sa challe na abun nan, ki yi barazana, ki baki duniya ya canja, ba irin duniya da yake kwance ba ne. In kina takaman alfahari, akwai masu zuwa gidan buki suna kallon wanda suka saka gold su je su ejen na barayi ne. Wata kuma ma ba ejen na barayi ba, ita ne barauniyan. Tana kallo ita abun da ya kawo ta wajen taron bukin sata kawai, za ta sace gold din, za ta sullube. Akwai wata kuma wallahi ko tsintuwa ta gani an yi sai ta ce, "Who is the owner? Wane ne mai wannan?" Sai ta tambaya. Amma wata tana gani daman Allah Allah take, ta ga 1,000 ki ya faɗi kawai, sai kiga ta yi haka, sai kaga ta ɗan zauna kan kuɗin, ko kuma ta mutsike da kafa kawai, sai kaga ta yi haka. In ta ɗauki kuɗin ta gama ɗauka, ta yi haka, sai ta yi haka, tana ɓoye kuɗin kenan. Kai, ni fa wata ba ta taba bani labari fa, ko ƙarya ne ko gaskiya ne. Wata ta zo za ta sauka a mota, wata ta ɗauke mata, tana da akwati ita ma, wannan ma tana da akwati. Tana zuwa sai ta faɗa, "Zan sauka a maraban kaza." Ana tsayawa kawai sai ta sulluɓar da akwatin wancan, tunda ta san ashe akwatinta sun makara kawai ta saka. Wala sai ta sauka da akwatin, ko gaskiya ne ko ƙarya ne aka bani labari, ta sullube kawai sai ta gudu da shi. Da ta gudu da shi, wannan ta sauka ba akwati, aka dawo babu ba. Ba ku ga wannan matan ba? Aka ce ai ta sake hawan mota. Wani irin mota? Aka ce ta hau mota dai, mu ba mu san kalan motan ba. Ta yi gaba ta tafi. Wani kuma, wani na ji wani malami yana ba da labari irin mata masu satan nan. Ita kuma ta aihu jaririya, da ta aihu jaririya kawai sai ta zo ta saka shi a cikin akwati, sai ta bari a cikin motar, ta bar jaririn a cikin mota, a cikin mota. An zo ana tafiya, yaya yaya, kawai aka ga jariri, aka ga ta canja ma wannan ɗayan matan akwatin ta jariri. Matan tana ɗaukan akwati kawai ashe jariri ne, ta je ta buɗe jariri, aka zo ana ta nema jariri jariri, aka ce hayya hayya, rikice ya ɓarke. Aka ce ita ne ta aihu, ai kaza ka san dai mata ba sa raba ƙananan magana. Kin aihu lafiya ma a gidan mijinki, mata ba sa rabo da gulma. Yanzu fa ku mata kuma musulman mun nan su ne fa, ba wai akwai a Najeriya ba. Musulman mun ne yanzu da mata za a aure ta ta aihu wata 7, wata 6, sai an ce wata 6 ta aihu. Fasalu fil bayani, wata har za ta zo, wata har za ka ga ta zo ta zauna. Ke kin ji labarin wance, mu je mu mata barkatu, mu je mu je mu je mu je mu je mu ga yaron. Da gaske ya ce mu je mu gani. Wata ma in sun samu ma sai a ɗauka, za su yi gulma ne fa, sai a ɗauka yara ce kai kai Allah ya maka albarka. To yanzu bari mu shiga baibayin Alƙur'ani kaɗan mu ji. Kace wai me?
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي.
Ku yi haƙuri, Allah ya ce ku yi haƙuri da mutanen da talakawa ne, ba su da kaya, ba su da wadata, ba su da arziki. Ku yi haƙuri zama da su. Kai, in faɗa muku dalilin saukan wannan ayan. In faɗa muku? To bari mu ɗan ƙarasa sai in faɗa muku dalilin saukan ayan. Me?
يريدون وجهه.
Allah ya ce don ba su talakawa ne, ba su da kaya, ba su da wurin zama, gidan zaman su yayi wahala, suna cikin kunci. Allah ya ce waɗannan talakawa ne, suna neman yardan Allah ne, shi yasa suka zo addinin wajen manzon Allah.
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Kai ku ɗaliban Islamiyya da ku ɗalibai wanda kuke gidan duniya mata, kar idanunku su karkata ga wata nan ta ƙi nan ta ƙi ta yi aure, tana da akwatuna 12. Ke kuma kina gidan aure, ga ki kina tasbihi, kina istighfari, kina hailala, akwati ma baki da shi guda ɗaya ma baki samu mai kyau ba. In zaki yi tafiya sai kin karɓi aron akwati.
Wanda zaki je ki ci kasuwa. Ga wata kuma tana zaman banza, tana da akwatuna kala kala, a sauke wannan, a saka wannan, a sauke wannan. Kar idon ke karkata a wannan. Ma abincin wuta ne. Duk abin da ta samu ta riƙe, a ta riƙe iPhone 17, tana wani barazana, ana wani haka, ana wani, in an zo a yi wani haka, a yi wani selfie. Duk wannan kare ɗauke miki hankali. Halal aka same shi ko haram? Duk abin da aka samu haram kare sa maka, kare burge ka. Abin da aka samu halal, aka yi aikin halal, sai ya burge ka. Don mutum ya zo ya gina abu da haram, mai ruwanka da shi? Allah ya ce ba ruwanka.
ولا تعد عيناك عنهم.
Allah ya ce kare idanunka su karkata.
تريد زينة الحياة الدنيا.
Ga wanda muka ba su adon duniya.
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا.
Kar ka yi musu biyayya ga wanda zukatunsu ya karkata. Akwai wanda zukatunsu ya karkata ba, in kana zuwa wajen addinin nan, in suna ganin ki wawiya ne, suna ganin ba ƙauya ne, ce wannan har yanzu bata waye ba, tana zuwa islamiyya har yanzu, ai kun san da ƙauyenci ta tare da ita har yanzu. To ni ban san waye ba ƙauyen ba. Maganan Allah ne ba ƙauye ko mu da ai maganan Allah mu kawai muna fita ne, ko ba ƙauye ne, in dai maganan Allah yana fita a wurinsa, ya kamata ka bashi first class saboda maganan Allah. Ai ba mu za ku duba ba, a'a, in kun ce za ku duba mu, za ku samu kuskurakurai mu, mu ba annabawa ba ne. Kar ku duba mu, ku duba kalmomin Allah kawai shine za ku duba. In kun duba kalmomin Allah shine za ku gan mu da kima, amma ba mu kalmar mu ba. Mu muna ta bakin mu ne, kaman loudspeaker ne, loudspeaker a Abuja, murya kawai yana fita. In ka ga dama ka fitar da waƙa a ciki, in ka ga dama ka fitar da muryan addini, in ka ga dama ka fitar da hadisi, in ka ga dama ka fitar da nasiya. Kaga ai na fitar da wani abu daban, ko ba haka ba ne? Idan na ga dama kuma sai in ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ba na fitar da abu mai kyau a ciki ba? To haka ake so. Wannan abin da ake so kenan a addini. Kar ka kalli mutum in yana yi. In ka ce zaka kalli mutum, ai ba za ka yi aiki da abin nan, maganan Allah zaka kalla. Don haka ba daidai ba ne wai waɗansu dan suna ba su da shi, wai in kun gansu kuna zaune da su, an zo islamiyya, a dinga walakanta su. Wannan ba daidai ba ne. Tun mai walakanta wanda yake bin hanyar Allah ba yana mummunan makoma, saboda da Allah kake faɗa. Waye baya so ya fantama? Kowa yana so ya fantama. Wanda Allah ya riƙe masa shine ya ga dama ya riƙe masa, akwai dalili. Akwai mutanen da kai, bari gaya muku wani abu. Wallahi akwai mutumin da in ya ji aljuhunsa da kuɗi, to ranar ma ba zai yi sallah ba. Allah, kuna ganin ɗan adam da kuke ganin shin nan, akwai wani wanda wani idan ya samu ni'ima, sallan ma ya daina, kai da Allah ma zai fara faɗa. Da ka ce, da kin ce mata tashi mu yi sallah, da Allah ni kake dame da yawan ustazancin kenan, da Allah, haba da Allah, ana zaune lafiya, sallah kuma. Idan in ta ga zaki matsa mata da wa'azi, ce to ni da Allah, da Allah, haba ke kuma, haba, ba za ki dan bar mu dan huta ba? Addinin Allah, kabari ke kadai zaki shiga, abun duniyan zaki bar shi. Wanda ya tuna maka lahira sai ya zama abokin gaba. Wanda ya tuna maka lahira sai ka zama kana kulla masa sharri. Wanda ta tuna miki lahira sai ya zama wato ke zaki shirya mata tuku. Wanda ta shirya miki ta ce tashi ki yi ibada, shine zaki ɗauke ta makiya. Haba, ai ba su ne ake ɗaukar su makiya ba. Wanda ake ɗaukar su makiya, wanda suka jawo ki ki halaka, shine ba za ki samu lahira ba, shi zaki ɗauke su makiya. Amma wanda yake nuna maka lahira, kana tafiya yana haska maka tocila a duhu, ai wannan bai zama makiyinka ba, ba ta zama makiyarki ba. Don haka ba daidai ba ne ya ku mata, duk da babu a Najeriya.
ولا تطع من أغفلنا قلبه
Kar ka yi biyayya ga wanda ya zama zuciyarsa wato ya gafara, ya gafala, ya yi wofi da hanyoyin Allah, ya yi wofi da Alƙur'ani, ya yi wofi da istighfari, ya yi wofi da hailala, ya yi wofi, shine ba zikir ba, ya yi wofi da tasbihi. Kar ka damu da shi, wannan tarkacen wuta ne. Kar ka damu da shi, damu da wanda yake tasbihi, yake son Allah, yake son manzon Allah, yake son Alƙur'ani, yake son hadisi, yake son hukunci na addini. Ka dawo ka damu da shi, shine fasara.
واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Ai ya bi son zuciyar shi ne, al'amarin shi ya zama ya lalace, in ji Allah.
وقل الحق من ربكم.
Gaya musu gaskiya daga Allah.
فمن شاء فليؤمن.
Wanda yake so ya yarda.
ومن شاء فليكفر.
Wanda yake so ya ce ya kafir ya ce ƙarya.
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Nara. Allah ya ce, "Ni dai na yi tattalin wuta ga wanda ya saba, ya zo fajiri, ta zo fajira, wato na yi tattalin wuta wanda zan zunduma ta a ciki ko zan zunduma shi a ciki."
أحاط بهم سرادقها.
Allah ya ce azaban fa idan mun sa shi a wuta, wato azaban, ji Allah ya ce, wallahi wato iska ma baya fita domin a samu tiririn wutan ma ya ɗan ragu, wato da zafin wutan da tiririn da ƙunan duka mun killace shi waje ɗaya, mun kulle, ba inda numfashi iska zai fita, haka za mu mishi.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل.
Idan ya nemi agaji don a taimake shi a azabar lahira, sai Allah ya ce sai mu bashi narkakken wato dalma.
يشوي الوجوه.
Yana sawa a fiskan shi, ƙoƙuwan fiskan shi wato sai ta faɗi, sai ya zama sikirito, ya zama horo.
بئس الشراب.
Allah ya ce tirda tirda abun sha, wato abun sha bai da kyau.
وساءت مرتفقا.
Allah ya ce in mutum ya zauna a lahira aka bashi wannan wurin zama yayi muni. Allahumma ajarana minal jahannama. Sai ya ce me?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
To yanzu bari in yi bayani can sai in ƙara, sai mu ci gaba ko?
نعم.
A Allah ya ce a wato ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam manyan manyan Ƙureshawa kusa su idan za su zo wajen manzon Allah suna saka abun nan necklace, wato chain na gold.
Sallallahu
Kuma kun ga irin nasu ba irin wanda ake modernizing nashi ba ne, kira ake yi lokacin. Chain din ma suna da girma, wato kwaɗon gold din ma zaka gan shi ƙato ne, makullin wajen da ake kullewa a chain ƙato ne. Sa'annan abun kwalliyan hoton da aka yi na gold din shi ma zaka gan shi ƙato ne. Sai ka gan sun saka shi rokotop, wani sai ya saka kaman guda huɗu, sai ya saka kuma ya saka kaman agogo ne, ka saka ɗaya a dama ɗaya a hagu, kun gane? Ka ɗauko warwaro ka saka, duk suna yin wannan kwalliyan. A ɗauko zobe, wani zobe duka hannunsa yake sakawa sai jera su. Amma mata ya kamata su saka wannan, kun gane? Mata ne ya kamata su yi kwalliya. In mace ta saka gold guda duka a yatsotsinta, to lalle hannun nan ba zai huta ba ranan. An dinga fitowa ana magana ana hakan nan, billahi azim ni ne take, wato ita ta waye, ta saba da hannunta don ta nuna miki, ke kuma santi haka zaki yi da bakinki. Tana kallon gold. Wata ba in tana kallon gold ɗin nan ba, sai kaga kawai ya wuya haka, kaga kai wala ba kyau. Wallahi mummunan so ma duniya ba kyau. Kar ku dinga wannan, ku da kanku. Idan arziki Allah zai bayar, kai din ma baka san inda zai iya tara maka ba. Idan kuma zai watsa maka arziki, zai watsar da arziki, duk dabarar da za ka yi na economic, wallahi sai arzikin ya ƙare. Saboda haka mutane in sun gane wannan, ba damuwa za su yi ba. Arziki aka Allah ya yi, wani zai samu, wani bai zai samu ba. Haka duniyan nan da kuka ga wani zai yi lafiya, wani bai zai yi lafiya ba. Haka wani duniyan nan wani za ku ga yayi tsawon kwana, wani ba zai tsawon kwana ba. Kuma yanzu duk wannan kame, duk wannan abubuwan da muke ta yi, da ka mutu fa shikenan, kiyaman ka ya tsaya. Kai da mutum fa har abada abidina, ba za ku tsaya ku nemi lahiran ba. Daga kawai an ja ayan lahira sai zama bacin rai. Sauke kayanka, a bai zama sauke mu raba ba. Ya ku matan duniya, ya ku matan duniya, a matso a yi aikin alkhairi a cikin watan Ramadan, a kyautata a cikin watan Ramadan, a yi sadaka, a yi kyauta, a yi alheri, a yi bajimta wajen taimakon 'yan uwa. Ba alfahari ba ne, ba riya ba ce. Ina fata an gane, neman lahira ne. Wajen neman lahira ba a riya, wajen neman lahira ba a alfahari, wajen neman lahira ba a wato ba a rigima, wajen neman lahira ba a gadara. Duka da talakawa, da mai shi da mara shi, da mai akwai da mara akwai, da wanda yake da shi rabi, da wanda yake da shi full, da wanda yake da shi kwata, da wanda yake da shi wato abun nan kwata kwatan kwatan uku, duk wanda yake da shi ya yi taimako, ya taimaki addinin Allah. Taimakon addinin Allah nan ba wai kuɗin ne zaka ɗauka ka je a heɓa shaidama a yaha a ina hado danki, ko ka ɗauki kuɗin ka je ka aje a kan rumfa ba shine ba ka ba ma Allah. A'a, mutum kaman ka, human being, mutum kaman ka kawai ka ce gashi na baka sadaka fi sabilillahi. Fassarar shi da Hausa, na baka domin Allah, shine ma'anan shi kenan. Ka bayar domin Allah, eh, ka bayar domin Allah. A gaban kisan da za mu shiga za ku ji wanda suka yi aiki domin Allah, za ku ji shi.
Wannan shine in kin zo zaki ba da kunu, za a kira sallah kusan kusan mangariba. Kai ku ba ku sani ba, ba ƙaramin nima ba ne fa kuke nan ma a cikin Najeriya kuke ba da sadaka. Wallahi kina wani ƙasa, akwai inda zaki ba da sadaka ma ba za a karɓa ba. Ƙarshe kenan. To sai me? Ba gara inda kake wajen talakawa ba ma ka dan bayar a sadaka, ana nan a ɗan yakuce ka ta nan, a ɗan tsagule ka ta nan, a ɗan yi gulman ka ta nan, oho dai kai ana cire maka zunubi, ba yafi ba? Akwai abubuwa da yawa wanda za ka yi ba. Su yanka kaza ka yi sadaka. A waɗansu ƙasashen ba ka yi kana yanka kaza da kanka kama ka za a yi. Police za ka ji sun zo da mota, wi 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 wi, you are under arrest. A arrest ɗin ɗinka. Eh, da kazanka. Kuma idan kuka zauna wuraren masu camfi, yanzu da za ka ɗauko wuraren masu camfi, ka ɗauko ƙosai kana raba sadaka, da sadakan ƙosai ga wani, sai su ce, "Kai, ƙosai na ma ba mu yadda da ƙosan ba." Ni'ima ne ka ba da sadaka a karɓa ma, ni'ima ne. Allah ya muku albarka. Amma da sadaka da shi ne ɗan adam yake cin nasara. Iyayenmu na da 'yan kasuwa, wallahi ba za su taɓa fita kasuwa ba, duk safe sai sun yi sadaka. Kuma za ku ga duk mai yin sadaka wallahi baya rushewa. Ai mai taimako da dukiyarsa, ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya yi alheri, wallahi baya ƙarar da dukiya. In kun ga ya ƙare, limit ɗin shi ne ya zo kawai ya ƙare. Kun gane ko? Saboda haka akwai bayin Allah suna nan tun daga zamanin manzan Allah har kawa kai lokacin kafin zuwan Alƙur'ani. Kafin zuwan Alƙur'ani akwai wanda suke ba da kunun zaki a jikin Ka'aba, bautan gunki suke yi. In aikin haji ya zo, waɗansu gidajensu za su buɗe shine hotel gidajensu, shine masaukin baƙi, shine wani kunun zaki, wani ainihin wato tsumi, wani ainihin kaza, haka suke yi, suke rarraba mutane. Eh, wani kuma wannan mai sunan shi, wannan abun, gurasa, za ka ga ana rabawa. Ko Saudiyan nan in ka je da Ramadana, a Madina in ka je, za ka ga mutum sai ya tafiyan wajen rabin kilomita zai fita daga cikin masallacin. Ya wallahi yana tsaye a waje. Ni wani rana da aka fara mini sabon Alhaji, ni na ɗaukar laifi na yi. Wallahi kawai ina zuwa kawai na ga wani Balarabe ya zo rungume ne, sai ya riƙe hannuna. Ni kuma to tunda bai yi magana ba, ban san me ba ne. Shi kuma ya ɗauka bana jin Larabci. Da ya zo kawai sai ya riƙe hannuna, sai ya riƙe, ya dafa bayan wuya na haka, sai ya riƙe hannuna da ɗaya hannun, sai yana muna tafiya da shi kamar yana ja na. Ah, nace to wannan ni me na masa ne? To sabon shiga ban sani ba. Sai ni kuma nace to bari yi irin nima na tolo-tolo. Ka san tolo-tolo idan ana iska ɗin nan, sai ya ce wai bari ya je ya ga inda iskan nan, ƙarshen inda iskan take, sai ya buɗe fika-fikinsa, sai ga yana ta tafiya kawai, wai shi yana tura iska, wai zai je ga ina ne iskan ta fito take tura shi. Sai na bi shi, ina ta bin shi, ina ta bin shi, ina zuwa kawai shikenan kawai muka shiga cikin masallaci. To sai na ce wataƙila ko yana so dai, bai ce komai ba, ni dai ina ta tafiya ina bin shi kawai. Shikenan sai na ga an sa ni a wajen sahu, aka ga leda an shimfiɗa, ga su shortcake, ga su wane ne wane ne an shimfiɗa. Na ce ok, na gane abin. Wallahi suna yi har yanzu. Kuma kaga da ɗan baya ɗin nan lokacin ba matsalolin tattalin arziki, lokacin akwai abubuwa bushasha. Wa in ka je da Ramadana lokacin fa ko sisin ka ba za ka kashe ba, sai dai yanzu ne ba zai yiwu ba. Yanzu ko ina an san mutum, in ka je kana kokowa wajen karɓar fi sabilillahi, wani sai ya ɗauke ka bidiyo ya harba ka. Allah ya muku albarka. Ku zama irin waɗannan abun da Madina suke yi ɗin nan, su ma mutane ne kaman ku, ba mala'iku ba ne. Kuma ku dinga yi a maƙwabtanku. Kun san gidajen da suke da wahala, kun san gidajen da suke da buƙata. Kai ko gida ba buƙata, ku aika musu. In kun aika, in ba su yi amfani da shi ba, za su ba mu waɗansu su ma. Ko Allah zai ba ku lada. Ina fata an gane. Akwai mutumin, Qur'ani ya ce akwai mutumin da zaka gan shi ya ta sha ado, ta sha kwalliya, komai zaka ɗauka komai akwai komai, ba ta sadaka za ta yi amfani da shi. Wanda kaga ba zai yafi bukatan kuɗi, ba shi kuɗi. Wanda kaga yafi bukatan tuwo, ba shi tuwo. Akwai wanda duk wani tambayin da zaka mishi zai ce abinci, abinci, abinci. To in ka bashi tuwo ya take, aka bashi ruwa ya ƙoshi, sai ka haɗa mishi kuma da ɗan 10,000 haka, sai ka ji ya ce Allah yi albarka, Allah saka da alheri. Ba haka ba?
Amma ka zo ka damu mutane da dogon larabci, yani yani yani, ba ko sisi. Ko turanci, ka damu mutane da turanci, ba su abu, ba su sadaka, kar ka dogon bayani. Ka ba da sadaka sai ka yi bayani, za ka ji bayani ne yana shiga ram, ana arabawa. Saboda wani lokacin da kake mishi wa'azin nan, yana tunani me zai ci idan ya tashi a wajen wa'azin nan. Shi tunaninsa wallahi duk labarin da kake a wa'azi ma baya ji. Shi kawai yana tunanin yau me zan ɗora ne da dare idan na koma gida. Tunani yake, sai an yi abun dariya ma kila sai ce menene aka faɗa, me aka faɗa? Kuna zaune da shi ba. To ka ɗan saurara ma mutane, a ɗan ba su abubuwa, abin masarufi. Haka nan kuma makwabta, ka dinga ɗan rarraba abubuwa ana bayarwa. Wannan shine addini. Amma kuna zaune, malaman ku mata ba kwa taimakon su. In an ce zai ce shagen wayo ne da ita, tana da abubuwa. A'a, shi malami koyaushe ana bashi abu ne saboda aikin Allah. Don haka ku taimaka ma talakawa da suke cikinku, wato miskinai da suke cikinku, almunka fi safari, ku taimaka musu. Wannan shine addini. Yanzu ba wani ayan da za mu ja a wannan makaranta, ɗaɗɗaya ne waɗansu wanda ba su ja shi ba. Amma a taimakan shine sabbin abubuwa. Ina fata an gane. Ya sauka ƙur'anin nan shekara 1000 da wani abu. Kai, gaya musu ƙur'ani to.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka aikata aiki na gari.
إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Allah ya ce ba ma tozartar da ladan da suka yi aiki domin Allah, ko da dare ko da duhu, ko a ɓoye ko a bayyane, ba za mu tozartar da ladan mu.
أولئك لهم جنات عدن.
Allah ya ce waɗannan su adda aljanna, aljanna wato ta zama. Allahumma ja'alna minhum.
تجري من تحتهم الأنهار.
In ba ku san aljannan nan ba, akwai ƙoramai wacce suke gudana, ita ce aljanna.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
In ba ku san aljannan nan ba, block ɗin aljanna da gold ake yi, wato min asawir da munduwowi, shine kayan da yake ciki na ado.
ويلبسون ثيابا خضرا من سندس.
Za ku sa tufafi na alhariri, wato za ku gan shi mari'u min dibati, za ku gan shi wato gashi nan, wato yana nan akwai mai walƙiya, yana walwalin waliyo, yana walƙiya wal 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 wal, saboda ainihin pure gold ne, saboda pure alhariri ne, saboda pure ainihin azurfa ne, sa'an nan pure na munduwa ne. Za ku gansu wato da shi ne za a yi wannan. Kai, gashi an canja, an miki panel beating. Yanzu zanen fiska nan duk za a goge shi. Wa ya ga maka zai shiga aljanna zaka gane ni? Wani kai ce wai kai zaka gane ni da zane, tuni za a goge. Wala ba za ka gane ni ba. Za a goge tabo gulando kan kaza. Kai karambani, me zai kai ka shiga aljanna da gulando? Ba tabo, ba wani walda, ba wani abin nan wai kanki ya guguye kamar gidan tsuntsu, wai saboda ba ta a kasa. Akwai mata kanta ya guguye, ba ta tsafta, ba ta gyara kanta. To wannan aljanna duka wannan babu. Kowa sai an kera shi, an kera shi ras gau a leda tas, sai a shigar da kai aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Kai, me ya fi raina, in ji mata, cin tsire. Abin da ya fi ranka ai ba number one abin da kake so a baka a duniya, ko a duniya ne, kwanciyar hankali. To aljanna babu tashin hankali. Kai, ko babu kayan daɗi, wannan kwanciyar hankalin nan, baka tunanin bomb, baka tunanin kidnapping, baka tunanin yan Boko Haram, baka tunanin kowa, baka tunanin yan menene sunansu, ko ba wani terrorist da kake tsammani a duniya, baka tunani. Zaka kwanta salin alam.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Baka tunanin a'a kana tafiya armed robber za su tare ka, baka tunanin in ka aje wani abun ka za a zo a ɗauke, baka tunanin wata za ta barbaɗa maka poison ka mutu, baki tunanin cewa wata za ta zo ta miki kulle kulle ta ɗiba ƙasan kafin ki ta kai ki wajen bokaye, baki tunanin hauka, baki tunanin kuturta, baki tunanin makanta, baki tunanin talauci, baki tunanin ciwo, baki tunanin ulcer, baki tunanin malaria, baki tunanin typhoid, baki tunanin diabetes, baki tunanin sida, baki kai duk wani ciwo ba kwa tunanin shi. Wannan ne ya fi daɗi wannan a rai, ka shiga aljanna, ga babanka, ga mamanka, ga kakanka, kowa kuma yana cikin daɗi. Saboda duniya, in duniya ne, ɗa zai iya yin arziki, iyayen ba su yi arziki ba, dole sai an ba su, ko ba ka ba ne? Ta yiwu da ke da 'ya'yanki za ku iya arziki, amma kishiyarki ɗayan ita kuma 'ya'yanta ba su samu arziki ba. Ana yin haka, ko ba ka ba ne? Idan ku mata huɗu ne, kila ta yi ku mata biyun duk 'ya'yanku akwai arziki, To saura biyun nan za su zama babu arziki. To amma aljanna duka ne akwai arzikin. Wannan shine aljannan fa, ina fata an gane. Saboda haka an kyarata aljanna, an kawaitar da shi, kuma kowa ya zama ga farin ciki. Kin dinga gani wannan idan hurul ainin nan ta wuce, wallahi bai shake kallo ba. Ka san mata da mata kawai, akwai macen da in kin ganta, in ta haɗu ta zama, wallahi in ta zo tana wucewa, saboda capacity ta, ke mace ma sai kin kalle ta so biyu. To hurul ainu sun haɗu jikinsu. Tun da kike duniya kin taba ganin jikin mace wanda kina ganin bargonta? To ai lalle ko ranar a aljanna, tunda ana kallon bargonsu, lalle akwai sake baki kenan. Eh mana, dole kam lalle lokacin za a yi santi mana. Kuma kusa abun mamaki, aljannu ma za su shiga aljanna. To ana hira aka ce ai da wannan aljani ne a duniya, ana nunawa shi ma kawai ya ishe ki kallo, don ba a sakan baki ne a aljanna. Amma kawai kika zuba ido kina wannan su ne aljannu ashe a duniya, ga su nan kyawawa. Sai aljanni zai ce miki, "Assalamu alaikum, yaya makarantar ku na Malam Sola? Ah, ka san ni ne?" Ya ce, "Ai da in ana karatu ina nan a wajen." Ba akwai wani wanda yake shan toka, Rabiu Dan Gata, ya sa wani bogul baki yana na a baya yana tsaye ba, da wani Malam Abdullahi, shi ma yana nan ya saka kwat, duk ina kallon ku. Akwai wani nomo ma sai ya sa facing cap, ya sa wando irin na abun nan, ya sa ba ruwansa. Ko kuma ya ce ai akwai wani, akwai kai baka, akwai wani principal zaka ga ya saka wani dan hula a sallami alhajin nan, ya saka kai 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 kai, duk sai ya baku labari a aljanna. Baka san, ya ce, "Oh, na san Arama Ismaila." Baka san shi ba? Arama Ismaila, haƙiƙa kira'ansa ma. Sai ka ji aljanna na rera maka aljanna. Ana hira, ce kai akwai wani fa Arama Musa, Arama Musa, Arama Musa, baka san shi ba? Allah ya muku albarka. Yau ba mu yi tambayoyi ba, za mu yi tambaya an jima kaɗan. Wa za ta gaya mini wani annabi ne ya faɗi wani addu'a ya ce kar a ba ma wani mulki? Ta ja ayan kawai, shikenan, tana da kyautar turmin atamfa. Ayan kawai da annabi ya ce, "Ya Allah, kar ka ba ma wani irin mulkin da ka bani mulkin nan." A ke malama ne, to amma yaya malama ne za ta faɗa in sai dai mu mata mu sake mata, amma ba malamai a ciki. Eh, a'a, malamai ba ma malamai, saboda su malamai daban ne. Eh, ga wata ɗaliba, ga wata ɗaliba. Annabi Sulaiman ya yi addu'an, bari mu ji addu'an, bari mu ji addu'an, ku saurara. Eh, to me addu'an da ya ja ayan? A takbir! Kai, wannan a bata turmi a kai, a haɗa mata da 2,000. Ga 2,000, Allah ya miki albarka. Ko bata da Allah. Kai, wannan ɗaliban ta ci kasuwa. Allah ya mata albarka. Kai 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 kai, wannan ɗaliban, kai, gobe ma da sabo za mu yi kyauta. Allah ya muku albarka. Annabi Suleiman ne ya ce gashi ta ja ayan, kowa ya ji, ba cuwa-cuwa ta yi ba. Allah ya muku albarka. Mu ƙara ɗaya ko mu ci gaba? Ɗan ja mana ayan mu ƙarasa.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار.
Allah ya ce mun ji shi.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Mun ji shi.
ويلبسون ثيابا خضرا من سندس.
Mun ji shi.
واستبرق. متكئين فيها على الأرائك.
Ya ce za ka gansu a cikin aljanna suna kishingiɗe alal ara'iki, akan gadajensu.
نعم الثواب.
Allah ya ce madalla da wannan ni'imar kyauta.
وحسنت مرتفقا.
Wurin zama ya yi kyau, in ji Allah.
واضرب لهم مثلا الرجلين.
To.
جعلنا لأحدهما جنتين.
Wannan ba zai shiga ba sai mun zo karatu gobe.
من أعناب وحففناهما بنخل.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Ya rufa muku asiri.
Amin.
Ya rufa ma 'yan sauraro asiri.
Amin.
Ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa aljannatul kulli ta zama sauƙi gare mu.
Amin.
Allah ya sa aljannan firdausi ta zama sauƙi gare mu.
Amin.
Allah ya sa aljannan ma'awa ta zama masauki gare mu.
Amin.
Allah ya ba mu mutanen Najeriya aljanna.
Amin.
Allah ya ba mu matan Najeriya aljanna.
Amin.
Da matan Afirka aljanna.
Amin.
Da matan duniya aljanna.
Amin.
Allah ya ba mu ainihin matasanmu aljanna.
Amin.
Allah ya ba mu tsoffinmu aljanna.
Amin.
Allah ya ba mu iyayenmu aljanna.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin Najeriya.
Amin.
Allah ya sakanta mai 'yan jaridunmu. Allah ya sakanta mai 'yan social media mu.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mini albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Mata masu biyayya ma mazajensu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wa akiru da'awana anil alhamdulillahi rabbil alamin.
دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.
Yanzu zan zo a yi karatun nan.